Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 35. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Real Abba Apex domin nishaɗinku. Tana shiga ɗaki ta zauna gefen gadonta tana tunanin maganganun Hadiza. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi ya shigo, fuskar nan ta sha ɗaure. Ko yunifom bai cire ba don fitina ya ce, "Wace iskar ke zuwa gidan nan?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta ɗauke kai. Ya ƙarasa ya fusgo ta ya ce, "Ke ba za ki gaya min wace ce ita ba?" Fusge hannunta ta yi ta ce, "Mutum ce kuma, ai ka gane ma idonka." Ya ce, "Ko? To wallahi ta sake zuwa min gida zan baki mamaki daga kiyar ita." Daga haka ya juya ya fice. Kuka ta sake duk da ta rasa me ke mata daɗi. Sosai zancen Hadiza ya zauna a zuciyarta. Miƙewa ta yi ta sauka ƙasa ta kashe girkin da take ta koma ɗaki. Har bayan magariba Junaid na zaune a ɗaki, duk abin da ya ma Al'amin jiya ya tsaya masa ya rasa yadda zai yi. Ta yaya ma zai ce yana son Jasmine? Wani irin so ma yake nufi? Miƙewa ya daga ƙarshe ɗauki makullin motarsa ya fita ana kiran isha'i. Ya isa gidan su Al'amin. Sai da ya sallah a masallaci sannan ya shiga gidan, zaune ya same shi a ɗaki da Faisal. Faisal na ganin Junaid ya buɗe ido ya ce, "Kaftin Junaid, ashe ana ganin ka." Murmushi Junaid ya zauna ya ce, "Kai ma ai ba ganin ka ake ba." Hira suka ɗan yi da Faisal, shi dai Al'amin wayarsa kawai yake dannawa. Daga bisani Faisal ya musu sallama ya ce zai tafi clinic ya fita. Junaid ya kalli Al'amin yadda yake kallon inda yake ya ce, "Har da wani pretending baka ganni ba." Ba tare da Alamin ya kalle shi ba ya ce, "Ai mun gaisa." Junaid ya ɗan shafa kai ya ce, "Kaga, ka yi haƙuri akan abin da ya faru jiya. Ban san me ya same ni ba." Katse shi Alamin ya ce, "Ok, ni ma ban san me ya same ni ɗin ba. Kawai dai kaina ne ya ɗaure. Maybe idan na furta waɗannan maganganun ne shi yasa." Junaid ya yi shiru. Junaid ya yana kallon shi ganin da gaske yake. Alamin ya ce, "Eh." Junaid ya ce, "No, idan ma santa kake da gaske ai ba komai ba ne. Kawai dai kai addu'a memorin ta ya gama dawowa sai a maida ta gun iyayenta sai ku ci gaba." Shigo Junaid ya yi don jin maganar ya yi wani iri a bakin shi. Alamin ya ce, "No, ni an min mata ai." Junaid bai kuma cewa komai ba. Sai bayan kusan minti 3 ya ce, "Okay, gobe da yamma ka raka ni in sa ta a Islamiyya. Tana buƙatar ta yanzu, ita kuma Humaina za su koma makaranta." Alamin ya ce, "Ok." Junaid na kallon shi ya ce, "Akwai shirye-shiryen da za a yi ne na bikin?" "No" kawai Alamin ya ce mishi. Washe gari ya kama ranar Talata, Junaid bai bari Humaina ta je makaranta ba don bai son barin Jasmine ita kaɗai a gida sai sun yi rajista ɗinta a Islamiyya. Haka Umaina ta yi ta kumbure-kumburanta ya wuce aiki abin shi. Kwata-kwata ranar ba ta sake ma Jasmine ba. Sai ta ji ina ma Hadiza za ta zo ranar ma, amma har Junaid ya dawo ba ta zo ba. Bai damu da girkin da bata yi ba don sai da ya ci abinci yake dawowa. Ƙarfe 5 saura ya shiga ɗakin Jasmine ya ganta kwance ta yi jigum, tana ganinsa ta miƙe zaune ya ce, "Sa hijab ɗinki ki fito." Ba musu ta yanda ya ce ta fito falo. Sai ga Umaina ma ta sako ta tsaya a bakin stairs tana kallon su. Ta wani haɗe rai. Ko kallon ta Junaid bai yi ba, yana kallon Jasmine ya ce, "Mu je." Ta bi bayan shi. Za su fita Umaina ta rufe ƙofar tana masa wani kallo, sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Ni wallahi zan haɗa ka da Abba, na gaji haka kuma." Jasmine sai kallonta take. Junaid ya fusko ta ya ce, "Rashin kunyar ki ta dace za ta da ko?"
Bai jira cewar ta bai tura ta one side ya kama hannun Jasmine suka fita. Ta fashi da kuka sosai ta haura sama da sauri. Junaid ya kira Al'amin ya fi sau biyu kafin ya ɗaga. Bai damu da hakan ba, ya gaya masa Islamiyyar da zai taho ya same su. Ya fi minti 30 yana jiransa kafin ya zo. A tare suka shiga babban makarantar. Suka yi duk abin da ya dace. Junaid ya ba da kuɗi, aji huɗu aka sata bayan ya yi bayanin matsalarta. Shi da Al'amin kallon su kawai yake. Suna fitowa makarantar za su shiga mota, Junaid ya hango Hafsat sanye da yunifom ɗin makarantar da hijab. Tuni Al'amin ya shige mota. Jasmine ma ta buɗe bayan motar ta shiga tana kallonsa. Hafsat bata lura da Junaid ba, za ta wuce ya ce, "Hafsat." Jiyowa ta yi da sauri tana kallon shi, murmushi ya ce, "Kwana biyu." Dawowa ta yi ta ma ta yi murmushin ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Nan kike kenan?" Kai ta gyaɗa mishi. Ganin duk ta yi wani iri yana kallon ta ya ce, "Baki da lafiya amma ko?" Murmushi ta kirkira ta ce, "An kusa na kusa na ya aure ne." Ya ɗan buɗe ido ya ce, "Da gaske, yaushe?" Kamar ba za ta ce komai ba sai kuma ta ce, "Ranar Juma'a." Junaid ya ce, "To Allah ya sanya alkhairi, shine babu gayyata." Bata ce komai ba, ganin kamar ba ta son maganar yasa ya mata sallama ta yi wucewarta ta shiga mota. Kallo ɗaya Junaid ya musu ya tada motar ya ja suka bar wajen. Yana jin Jasmine ta ce, "Uncle, me yasa ba ka sanyi min magana ne?" Ba tare da Al'amin ya kalle ta ba ya ce, "Kawai dai ban da lafiya ne." Ta zaro ido ta ce, "Me kenan?" Hannu ya mata alamar ta yi shiru. Ta shiru tana kallon shi, ganin Junaid gidansa ya nufa, Alamin ya ce, "Ka ajiye ni, gida zan tafi." Junaid bai ce komai ba, ya fakin ya buɗe motar ya fita. Ya daga ma Jasmine hannu, ta rai tana kallon shi. Murmushi ya rufe motar, Junaid ya ja mota ya kama hanyar gida. Yana gama fakin ta buɗe motar ta fice ta nufi falo, ɗaki ta shige. Ta saki ta fashe da kuka. Washe gari ƙarfe 7:10 duk suka bar gidan. Farin riga ne jikinsa sai wandon uniform. Dan bai san ya je Jasmine ta ce ba ta son kayan. Ita dai Umaina ko kallonsa ba ta yi ba. Ta wani haɗe rai a gaban motar. Jasmine ya fara ajiyewa Islamiyya sannan ya tafi da Umaina makarantar da ta ce take so na Fatima. Yana gama fakin ya ɗau shirt ɗin uniform ɗinsa ya sa, sannan ya buɗe motar ya fita ta bi bayan shi. Nan take biya komai ya fice ya nufi ofis abin shi. Da yamma yana barin gun aiki Jasmine ya fara zuwa ɗauka. Dan wanda suke tashi da farar ta ƙaraso gun motar kamar ɗazu da safe. Babu uniform jikin shi sai wandon. Ta zaro ido ta ce, "Captain, na yi ƙawaye guda uku kuma suna koya min karatu." Kai kawai ya gyaɗa mata, ta buɗe motar za ta shiga ya ce, "Koma baya." Ba musu ta rufe ta koma baya, ya ja motar ya kama hanyar gida. Bai yi mamakin ganin Humaina ta dawo ba. Jasmine ta durƙusa kusa da ita a falo don zaune take tana cin abinci. Aiko ta wani haɗe rai. Jasmine ta ce, "Anti, na yi ƙawaye guda uku." Banza da ita Umaina ta yi. Junaid yana kallon Jasmine ya ce, "Tashi ki tafi sama." Mikewa ta yi ta yi yanda ya ce mata. Shirye-shiryen biki ake ta yi gidan Sale Amin. Har ya fi Junaid shiga damuwa, amma ko a jikin umminsa da Abba. Ana sauran kwana 2 ɗaurin aure Junaid ya je gidan don har lokacin bai kira shi ba. Kallon arziki Al'amin bai mashi ba, shi kuwa bai damu ba ya dinga danna waya abin shi. Ana kiran magariba ya bar gidan ranar Asabar misalin ƙarfe 11. Junaid na tsaye a bedroom ɗin shi sanye da farar shadda yana ƙoƙarin saka agogon shi. Umaina ta shigo ɗakin sanye take da riga da siket Holland da ya mata kyau ba kaɗan ba. Ta madubi yake kallon ta ta ƙaraso cikin ɗakin ta ce, "Ina son zuwa gida yau, Ahmad." Juyawa ya kalle ta, ta ɗauke kai, ya gama sa agogo sannan ya ce, "Gun ɗaurin aure zan tafi yanzu, sai ki jira nan gaba."
Ta ce, "Amma na san hanya na ga." Ya ce, "To ko kin je wa za ki samu a gidan bayan duk biki za su je?" Ta ce, "Eh, ni ma sai in bi su ai." Share ta yi dan mansa bai san barin Jasmine kaɗai a gidan ne. Ta ce, "Kaji?" Ya dira ya ce, "Ki jira ran Lahadi in kai ki, kar ki dame ni please." Kallonsa ta tsaya yi, hawa ya cika idonta, ya ɗau makullin motar shi ya fita, ya bar ta nan tsaye. Ɗakin Jasmine ya shiga ya ganta zaune kan darduma da Ƙur'ani a gabanta sai take ɗan kakkamawa. Amma da ganin ta kasan ta san su a da ne shi yasa. Ya durƙusa gabanta yana kallon ta a hankali ya ce, "Mu'allima Jasmine." Ɗago manyan idonta ta yi ta kalle shi sai kuma ta yi murmushi ta rufe fuska. Murya can ƙasa ta ce, "Kaftin, ka yi kyau." Ya ce, "Ko?" Ta gyaɗa masa kai ya ce, "Uncle ɗinki zai yi aure yau. Zan je." Zagar ido ta ce, "To ni ba zan je ba, kuma ni bai gaya min ba ma." Kama za ta yi kuka ta kare magana. Ɗan gaba da kai ya ce, "Maza kaɗai ke zuwa ai." Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya kama hannunta ya ce, "Gobe sai na kai ki gidan ki ga amarya." Kai ta gada masa a hankali ta ce, "To." Ya ɗago haɓarta ya ce, "Tea ya ishe ki?" Ta ce, "Eh, na ƙoshi." Ya ce, "Okay." Sannan ya miƙe. Ya ɗaga mata hannu ya nufi ƙofa. Binsa ta kallo ta yi har ya isa ƙofa, a hankali ta ce, "Kayi kyau." Jiyawa ya da sauri sai kuma ya murmushi ya ce, "Aikin gaya min." Sunkuyar da kai ta yi, ya juya ya fita. A zai sauka sai kuma ya shiga ɗakin Umaina zaune ya ganta ta haɗe kai da gwiwa. Ya ƙarasa kan gadon ya ɗago ta ya ga kuka take. Zaunawa yan gefen ta ya jawo ta jikinsa ya ce, "To ba na ce miki ranar Sunday zan kai ki ba?" Ta fashe da wani sabon kukan, ya rungume ta ya ce, "To yi haƙuri, da yamma sai in kai ki." Kafin nan sun ma koma gida. Shiru ta bata ce komai ba. Ya ce, "Kin ji?" Ɗago kai ta yi tana kallon shi, ya buɗe mata ido ya ciro wayarsa ya shiga ɗaukar su hotuna. Miƙewa ya da ƙarshe ce, "Sai na dawo." Da aka yi fita daga ɗakin. Dare gun ɗaurin aure ya tafi. Alamin ya yi kamar bai taɓa sanin shi ba, shi kam ko a jikinsa don dariya ma yake bashi. Nan da aka ɗaura aure a kan sadaki 200,000. Ko minti 5 Junaid bai ƙara ba ya bar wajen ya tafi gida abin shi. Misalin ƙarfe 5 aka danna bell. Humaina da ke kicin tana girka sofa ta fito da sauri tana kallon ƙofar. Ƙarasawa ta yi tun kan Junaid ya fito ta buɗe ƙofar ta ga Hadiza tsaye. Sosai gaban ta faɗi. Hadiza ta ce, "Gida ni kaɗai na ce bari in yau nan." Humaina ta kirkiri murmushi ta ce, "Shigo mana." Shigowa Hadiza ta yi. Humaina ta ce, "Mu je ɗaki." Ba musu Hadiza ta bi bayanta. Humaina da ke ta addu'ar kar Junaid ya fito ta buɗe ɗakinta da sauri ta shiga. Hadiza ta bi bayanta. Hadiza ta ce, "Ko dai mijinki na nan ne?" Humaina ta yi murmushi ta ce, "Yana nan." Ta ce, "A to bari in tafi. Amma shi bai zuwa gun aiki ne?" Humaina ta yi dariya ta ce, "No, ki zaman ki ai ba shigowa zai yi ba. Ƙarfe 4 zuwa 5 yake dawowa daga aiki." Hadiza ta zauna gefe ta ce, "Mijin naki ne na ga bai fiye son mutane ba." Umaina ta yaƙe ta ce, "Bari in duba girki a kicin." Da haka ta fita daga ɗakin. Ɗakin Junaid ta nufa ta tura a hankali ta gan shi zaune yana kallo a laptop. Za ta rufe ƙofar ya ce, "Waye ya kaɗa bell?" Rasa abin da za ta ce ta yi ta buɗe hannu alamun ba ta sani ba ta juya ta fita. Kicin ta koma don ci gaba da girkinta. Daga Jasmine tsaye tana juya miya. Wani kallo ta watsa mata ta ce, "Wa ya sa ki?" Jasmine ta ajiye cokalin hannunta ta ce, "Taya ki nake." Umaina ta ce, "Fita." Ba musu ta fita daidai lokacin da aka danna ƙararrawar falo. Kallon ƙofar ta yi ta ƙarasa ta buɗe. Su uku ne tsaye bakin ƙofar. Ta tsaya kallon su. Ɗaya daga cikin su ya yi murmushi ya ce, "A haya Ahmad na nan?" Ta ɗan buɗe ido ta ce, "Waye shi?" Na gefen sa ya ce, "Junaid." Ta kuma buɗe ido ta ce, "Waye shi?"
Kallonta suka tsaya yi gaba ɗaya, ta girgiza kai ta ce, "A mu ba mu da Ahmad Junaid a gidan nan. Kaftin kawai muke da shi." Zaro ido suka yi gaba ɗaya suka fara dariya. Murmushi ta yi ita ma tana kallon su. Ɗaya ce, "To ina kaftin ɗin?" Ta ce, "Bari na kira shi." Juyawa ta yi ta gan shi bakin stairs a tsaye ya haɗe rai yana kallon ta. Ta juya ta kalli ƙofar kicin ta ga Umaina matsayi tana kallon ta. Ƙarasowa kaftin ya yi falon. Yana kallon abokan aikin nashi. Kaftin Umar ya ce, "E, lallai kam kaftin. Ka dai kaftin kaɗai gare sa a gidan. Duba wani kallo da yake ma mutane." Murmushi Junaid ya kirkira ya ce, "Sannan ku da zuwa, ku ƙara so mana." Kaftin Kebi ya ce, "Eh, ai ya yi kyau. Great AG. Ba mu ganka gun ɗaurin auren aminin naka ba." Junaid ya buɗe ido ya ce, "Oh, ai kam na je. Kawai dai na bar gun da wuri ne." Ƙarasawa cikin falon suka yi duk suka zauna. Tuni Humaina ta koma kicin ta ci gaba da aikinta. Gaisawa Junaid ya yi da abokan nasa. A lokacin Jasmine ba ta bar falon ba, duk da satar kallonta da yake yana hararta. Durƙusawa ta yi kusa da shi ta ce, "Kaftin, kawo masu ruwa." Kai kawai ya gyaɗa mata ba tare da ya kalle ta ba. Ta miƙe ta nufi kicin. Kaftin MK ya ce, "Sista ɗinka ce amma wannan." Kai Junaid ya gyaɗa ba tare da ya kalle shi ba. Kaftin Kebi ya ce, "Ato ni dai ina ciki har ta fi ka kyau wallahi. Ina kama kafa ni dai ya Ahmad." Dariya sauran suka yi. Kaftin MK ya ɗira ya ce, "Ai dan tamun ne shi yasa na tambaya ko ƙanwarsa ce." Dariya Kaftin Umar yake yana kallon su duka ya ce, "To duk na ga ku wallahi." Tana buɗe ƙofar tamun na dai shiru ne kawai. Sosai Junaid ya ɗaure fuska bai ce komai ba. Kaftin MK ya ce, "To fa. Ya da haɗa rai kuma Ahmad, ko dai ba 'yar uwarka ta jini ba ce?" Wara ido Junaid ya ce, "Kaya ba blood one kuwa. Irin ni babban yaya ɗin nan ne shi yasa na ɗaure fuska. Duk ku gama haukanku." Dariya suka yi gaba ɗaya. Jasmine ta shigo falo da ruwa guda uku a hannunta. Ta mimmiƙa musu ta ce, "Anti ba za ta bani ki shiga kicin ɗauko kwaf ba." Kebi ya ce, "Gaskiya anti ba ta kyauta ba, to ya sunanki?" Ta kalli Junaid da ke kallon wani gun daban ta yi dariya zaune ta ce, "Kaga kaftin yana ce min Jasmine, uncle yana ce min Jewel, mami na ta ce min baby." Kebi ya ce, "Wow, hakan yayi, ni ma zan dinga kiran ke da Jewel." Ta kalli Junaid ta yi magana ya mata wani mugun harara. Miƙewa ta yi da sauri ta ce, "In tafi kaftin?" Ya ce, "Eh." Juyawa ta ta tafi sama, duk suka bi ta da kallo. MK ya ce, "Wadda aka yi ban san ta ba?" "Fatima daga Khadija kawai na sani." Junaid ya ce, "Eh, ba tare muke da ita ba." Umaina ce ta fito daga kicin ta karaso cikin falon ta tsaya daga bayan kujera ta gaida su. Da fara suka amsa mata suna tsokanarta ta kara gaba abinta. Ɗakinta ta shiga ta ga Hadiza zaune har lokacin ita har ta mance da ita. Rufe ƙofar ta yi ta ce, "Ya haƙuri, girki nake ne." Hadiza ta ce, "Ba komai, ni ma na san antina kila ta dawo yanzu, tafiya zan yi." Umaina ta ce, "Ki jira ki ci abinci mana. Baƙi a falo yanzu za su tafi." Zaunawa Hadiza ta yi Humaina ta fara yi wa Humaina hira, ita dai sai binta kawai take da dan ba ta son Junaid ya ji muryarsu. Shida saura Junaid ya raka abokanan nasa har bakin mota ya musu godiya ya ce, "Kun dai ki cin abinci MK ya ci, kai kuma ka ki barin mu yi sallama da Jewel. Ni dai ina nan dawowa gobe." Kebi ya ce, "Kai kama kai shi har gobe bayan isha ni na nan zuwa." Dariya suka yi gaba ɗaya banda Junaid da ya ce, "Ai duk kuna da 'yan mata na ga." Sun kusa minti 15 tsaye daga bisani suka wuce ya koma ciki. Tuni Maina ta sauka ƙasa ta ɗebo Madija abinci jin fitarsu. Yana ruwa sama ɗakin Jasmine ya buɗe ya ganta tsaye bakin windo tana kallon waje.
Haɗe rai ya ce, daga yanzu aka sake danna bell kika sauka kika buɗe ƙofa sai na mare ki. Wani ya sa ki ne? Kallonsa ta tsaya yi Hadiza da ke jin duk abin da ya ce. Ta kalli Umaina murya can ƙasa ta ce, to fa. Jasmine kan ba ta ce komai ba sai kallonsa take kamar ba ta gane me ya ce ba. Ya ƙaraso cikin ɗakin a fusace yana mata mugun kallo ya ce, kin ji abin da na ce? Girgiza masa kai ta yi da sauri ya dawo kusa da ita ya ce, na ce daga yau kai ki kuma fitowa falo idan aka danna bel. Kuma na sake ganin ki kin tsaya magana da maza ai kina gaya musu sunan ki sai na miki mari. Sun kuyar da kai ta yi cikin tsawa ce, kin ji? Ta gida masa kai hawaye ciki a idonta. Juyawa ya yi ya fice daga ɗakin. Sai uwa a nan za mu dakata sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a kodayaushe. Bisalam, kwana lafiya.